Lokacin da muke karatu duk mun ɗauka iyayenmu ba sa son mu, ba sa son mu. Da na dawo gida daga makarantar allo, mahaifina kwana ɗaya biyu zai ce koma. Ba na mantawa, wata rana cikin dare ya kai ni tsangayen Malam Babba bayan na baro Zangon Kataf. Ya ce ba zan zauna a gida ba, dole sai na je na yi karatun Ƙur'ani. Sai kai ni gidan maza, tsangayen Malam Babba, inda aka yi masallacin da 'yan Ashabul Kahfi suka je suna ta rigima a wajen. Tsangayen Malam Babba ce na yi karatu a makarantar. Lokacin idan ka je dab da gidan rediyon Tukuntawa, abin da ya biyo bayan nan duk daji ne lokacin. Unguwan na Lado ba a yi ta ba, gidan maza ce nan tsangayen Malam Baba, abin Malam Babba, can Sabuwar Gandu duk daji ne har ka je Mai Dile. Lokacin akwai wuta Kano, babu matsalar ɗauke wuta ba irin yanzu ba, wuta ɗar. Amma cikin dare mahaifina ya koro ni daga gida, ce tafi makaranta, ba za ka kwana a gida ba. Ya ja gidansa ya kulle. Ba na manta wani abokinsa ya dawo da daddare, shi kuma irin masu sababbin gidajen nan ne a unguwar baya. Sai ya gani na zauna ina ta kuka. Har ya wuce ya ga yaro da daddare ya dawo da mota baya ya haska, waye kai? Na ce ni ne wane, ɗan gidan wa? Na faɗi sunan mahaifina. Ina za ka? Ya ce makaranta aka tura ni, sai na je na kwana a tsangaya cikin almajirai in yi karatu. Kuma mahaifina a lokacin yana cikin attajiran unguwanmu. Har ya ɗauke ni ya kai ni makarantar, shi ya tabbata shi ba zai iya wa 'ya'yansa haka ba. Ya ce kai, sai ya sake ɗauko ni, sai ya kwana da ni. Ya zo ya ƙwanƙwasa gidanmu, mahaifina ya fito ya buɗe ƙofa, ya yi masa magiya, haba haba, da ƙyar ya rarrashe shi sannan aka bani na shiga gida. To amma yanzu na tabbatar 'ya'yansa da ba su yi wannan wahalar ba, yanzu ba ɗaya muke ba. Su a wannan lokacin 'ya'yan gata ne, suna hawa mota, suna kaza, suna kaza, suna kaza. To wannan shine dukkanin wanda kaga ya zama wani abu, musamman a maganar ilimi. An sa ni mari ba ɗaya ba, ba biyu ba. Mari da kuke ji na gidan mari, sau biyu aka sa ni. Amma ba shaye-shaye nake ba, ba satar. Dan a yaren zamani in ka ce wa 'yan Kano an sa mutum a mari, shaye-shaye ke ko sata, ba haka ba ne. Mu mari na baka haddace allonka ba ne ka wanke. Mari na farko da aka sani sanadiyar karatu ne. Mari na biyu saboda ni a gidan ɗariƙa ne karatu. Gidan da ne karatun allo, a garin da ne karatun allo, shine gidan shehun ɗariƙar Tijjaniya. To sai na fara zuwa gidan 'yan izala, su ma akwai wata ƙatuwar tsangaya, malamin amma ɗan izala ne. To sai na fara zuwa can. To mari na biyu da aka kamo ni, wannan shine laifina. Malamina ya taɓa sa an kamo ni, ban yi karatun jadara ba. Jadare, na ga wani kilif na Malam Jafar, Allah ji kansa da rama, ya ce duk tilawar da ba a yi mata jadara ba, ba a yi mata tashe ba, bogi ce ko? Ya ce ko ba ku san ma me jadara ba? Ya ce kaji wani ma bai san jadara ba. Jadara karatun bayan isha wanda almajirai suke a tsangaya, tashe kuma tashi cikin dare. To karatun jadara ne ban zo ba ranar Juma'a, dan a tsangayen mu ranar Juma'a ake komawa karatu. Ana barin karatu daman ranar Laraba ne da daddare. Karatun jadare na Laraba ba a yi. Za a yi karatun rana da yamma, amma da daddare ran Laraba ba za a yi karatu ba. Alhamis ko gaba ɗaya ba a karatu da rana har da yamma. Juma'a ba a karatu da safe, amma da daddare za a koma jadare. To wannan karatun sai ban zo ba. Shine malam yasa aka je aka ɗauko ni, aka kawo ni makaranta. Wato dukan da ya min shi kansa ya yi mamaki. Wallahi bulala ce, itace sai da ya rinka shigewa jikina. Amma wani abin da shi malamin yake gaya wa iyayena ya burge shi. Galibi ɗalibi in ka dake shi dan ya yi karatu to ba zai ba. To amma ni ranar da ya mun bulala, ranar kuma sai na fi karatu. Kuma shi malami a tsangaya in yana kula da ɗalibai, wanda ya fi ɗaga murya yana karatu shine abokin malam, shi malam ya fi so. To wannan ya sa malamina ya so ni dan wannan sosai. Allah ya sa mu dace. To da haka manzo Allah ce da uni ma taraktukum, ku ƙyale ni abin da ban umarce ku ba, duk abin da na ƙyale ku kuma ku ƙyale ni. Inna ma halaka man kana qablakum, haƙiƙa waɗanda suka gabace ku Abin da ya kai su zuwa ga halaka, ko sun halaka ne bi kathrati su'alihim, da yawan tambayoyinsu marasa amfani. Duk tambayar da ba ta da amfani to takan jawo mutum ya fada cikin halaka, ko dai ta fusata shi wanda kake wa tambayar yayi fushi da kai, kuma ƙarshe wannan fushin ya cutar da kai a rayuwa, musamman in annabi ne. Annabi yayi fushi da kai, ai za ka cutu dole. Ko kuma ya zama cewa sanadiyyar tambayar a saukar maka da wani hukuncin kuma da zai zame maka alaƙaƙai, a ce maka je ka yin kuma ka kasa yi, ƙarshe ka faɗa mai halaka. To wannan shine abin da ya shafi Banu Isra'il. Man kana qablakum ana nufin Yahudawa. Tambayoyinsu da yawa sun ja musu halaka. Na daga cikin tambayoyinsu da suka ja musu halaka cewa ba za su yi imani ba sai sun ga Allah kiri da muzu. Wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Wa iz qultum ya wa iz istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi'asaka al-hajar fanfajara minhu ithnata asharata ayna qad alima kullu unasin mashrabahum. Wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhiduna huzwa qala a'udhu billahi an akuna qalu du'u lana rabbaka qalu du'u lana rabbaka qalu du'u lana rabbaka. Kaga waɗannan tambayoyin shine Allah subhanahu wata'ala ya ce yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akthara min akbara min dhalik faqalu arina Allah jahra fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi zulmihim thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinatu fa afawna an dhalik fa atina Musa sultanan mubina. Haka nan Allah ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qablu wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa'a as-sabil. Da yawan tambayoyi ga annabawa marasa amfani sun jawo halaka ga al'ummomin da suka wuce. Bai kamata wannan al'umma ita ma ta rinƙa wa annabinta irin wannan tambayar ba. To duk da haka Abdullahi dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da ya tsawatarwa da sahabbai wasu ire-iren wannan tambayoyi, amma idan ka hada da abin da Yahudawa suka yi da abin da sahabbai suka yi na tambaya, sahabbai abin a yaba musu ne. Shi yasa Abdullahi dan Abu yake cewa Allah ya ji kan sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kwata-kwata tambayoyin da suka yi masa guda 12 ne, su ne yas'aluka yas'aluka a cikin Alkur'ani, kuma Allah duk ya ba da amsar su. Ba su yi tambaya irin ta Yahudawa ba, ballantana Allah ya fushi da su irin yadda ya fushi da Yahudawa, domin su da Allah ya tsawatar da su sai suka tsawatu, suka dakatar da irin waɗannan tambayoyin, ba su yi wa annabi ba. Da haka shi yasa manzo Allah ya ce fa inna ma halaka man kana qablakum, haƙiƙa waɗanda suka gabace ku sun halaka ne bi kasrati su'alihim, da yawan tambayoyinsu, wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, da kuma sassaɓa wasu ga annabawansu. In sun yi tambayar ma an ba su amsa, kuma sai su ƙi bin amsar. Wannan shine yafi ma na farkon muni. Da ma in sun yi tambayar an ba su amsa kuma za su yi aiki da ita, to da ɗan sauƙi sauƙi, wai kibiya a ido. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza nahaitukum an shay'in, in nahani ku gabaran wani abu, fajtanibuhu, ku nisance shi. Wa idza amartukum bi shay'in, in na umarce ku da wani abu, fa atu minhu mastata'tum, ku aikata shi gwargwadon ikon ku. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi cikin Kitabul I'tisam, babu liqtida'i bi sunani Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To lokaci yayi kuma dama mun zo ƙarshen babi, sai mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.